أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, thumma ja'alnaka, bayan su banu Isra'ilawa an ba su littafi a da, thumma ja'alnaka, sannan kai sai muka dora ka ala shari'atin min al-amri, akan wata shari'a min al-amri wadda ta ginu daga umarnin Ubangiji. Al'amru a nan gurin ash-sha'an kenan, ko kuma al'amru bi ma'ana al'amru wato umarni. Mun dora ka akan shari'a wadda ta ginu bisa ga umarni daga Allah. Fattabiha, dan haka sai ka bi ta, kada ka kauce mata. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su da sani, kada ka bi soye-soyen zukatan mutanen da ba su da cikakken sani. Innahum, lalle su makiya shari'a din, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba su isa ba su wadatar maka wani abu, ba su isa ba su kare ka min Allah daga Allah shay'an da wani abu, su wadace ka da wani abu daga Allah. Ma'ana inda zaka saba wa Allah dan ka bi son zuciyarsu, idan Allah zai danke ka daga azaba sun isa kare ka. Amma idan ka saba musu ka bi Allah, in suka so su yi maka ukuba ko su karya takunkumi, su sa maka takunkumi kare tattalin arzikin kasa, Allah zai kare ka ko zai kare ka ba? Tsammanin ku san America ne, san Rasha ne, san Ingila ne, san Faransa ne muke da man fetur? Abin suna san shi ne a cikin zuciya muke zaman lafiya, son su ne a cikin zuciya mu kwanta mu tashi lafiya kalau. Tsammanin ku suna ƙaunar mu? Lokacin da ka nemi yardar su, sai Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka da su. Amma in ka nemi yardan Ubangiji, fa sayakfikahumullah. Baki goma maganin abu goma. Fa sayakfikahumullah, sai Ubangiji ta'ala ya isan maka su. Ba su isa ba, sun yi kaɗan. Da na ce baki goma maganin abu goma ba, wato a yaren yan tsubu kenan ko? Wa huwa as-sami'ul alim. Allah zai isar maka su, ba su isa ba su iya cutar da kai da wani abu. Wallahi lokacin da aka yi lancin din shari'ar musulunci a jihar Kano, wato katina katina da aka yi ta aikowa daga Jaman, daga Faransa, daga ina ne zuwa ga gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Kwankwaso, zagin sa ake da cin mutunci. Mun ji ka kawo shari'a ta fitsara za ka yi a Najeriya. Har nan duniya fa daga waje suke rubuto wasiƙa, suna zage-zage, suna ɓatanci, suna cin mutunci. Kai ka ce a lokacin Kano za ta rikice. Aka yi wata makarkashiya, waɗansu zo su tayar da rigima a Kano dan dai a yi rigima ya zan ba ci nasarar shari'a ba. Duk muka bi kowace hanyar da za mu iya toshewa muka toshe. A tsokane mu ta nan, a zage mu ta can, muka ce duk ku ƙyale su. Ɗaya ga Ramadanin dai sai an yi lantin ɗin shari'a insha Allah. Haka aka yi. A gaban idan samarin mu, mutanen mu, ana gobe za a yi lantin ɗin nan. Ranan da aka ce za a yi lantin gobe, an yi lantin ɗin ranar Laraba, Talata aka ga mota ta yan ƙungiyar kan sun je sun shiga filin idin da za a yi wannan lantin ɗin. Me suka binne, me suka yi, me suka yi? Muna da ikon mu kama su, mu musu kowane irin ta'addanci, amma ba tarbiyyar musulunci ba ce ba. Kuma in mun yi haka, ƙarshen ta taron lancin din ma sai a ce an fasa. Ta muka yi ƙoƙari muka sanar da ma'aikatan tsaro, ko mu muka ɗauki mataki irin wanda ya dace na kariya na karan kanmu. Aka bincika, aka natsu daidai da mutane. Ina jin a Kano ma ban taɓa yin maganar a gaban adadin jama'a irin yau ba. Labarin ya riga ya wuce. Aka zo aka yi listin shari'a na lafiya. Lokacin su aka yi takule mu, sai a yi fada, sai a turo mobile police, sai a rubuta sai a gas, sai a ce ai ba shari'a, an yi rigima a Maiduguri, ko an yi rigima a Kano, ko an yi rigima a ina ne. To ba a yi ba, an yi an gama lami lafiya, kuma an fara shari'a. Lan yughnu anka min Allah shay'a. Saboda haka matuƙar za ku yi shari'a, kar a ji tsoron kowa sai Ubangiji ta Allah. Allah zai ba ku kariya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Dan ɗazu bayan na sauka daga hudubar Juma'a, ina ɗan tafarfasa, wani ɗan uwa zai ɗan yayyafa mu ruwa, ya ce ai baka sani ba, jiya ne ko shekaran jiya majalisa ta jiha, majalisar dokoki ta jihar Borno ta riga ta yi fasin din bil ɗin shari'a da an riga an gama, an turawa gwamna ko waɗansu daga cikin dokoki. To ala ayi halin wannan da duk ya zanto wato kamar irin ruwan sama ne ya taso, ka fara jin kanshin ruwan, ko ba haka ba? Muna fatan sauran na Wallahi kar su ji tsoron komai, su tsaya su tabbatar da wannan. Ba aikin da za su yi a tarihin siyasa su sama da wannan. Shugaba zai shugabanci ƙasa America irin Jimmy Carter, ya gama shugabancin duniya, amma yana ganin har yanzu bai keeping ɗin record ba na kyautatawa bil adama, har sai da ya zo kafa ƙungiya ta yaƙar ciwon dindimi, yana yawo a kafarsa wai kawai dan ya keeping ɗin record. Kai me yasa ba za ka yi yunkuri a kafa shari'a a Borno ba dan kai keeping ɗin record? Yau rabon shari'a da Borno shekara nawa? Ciwon kurkunu ne ko? Ciwon kurkunu yana yawo, wasu ya magance ciwon kurkunu a duniya. Kai ka zo ka tabbatar da shari'a a garin ka mana. Kuma wai mutane ne suka fahimci shari'an nan, gani suke rigima ne, gani suke tashi. Wallahi sa'ad wanda suke faɗa da ita sai sun fi kowa farin ciki da ita. Sai mutum ya zama azzalimi. To waye ko yake son zalunci a cikin ku? Da Allah muna son azzalumai. In dai mutum zai zauna rayuwa ta gaskiya, sawa'un musulmi ne sawa'un ba musulmi ba, shari'ar musulunci ba za ta taɓa zalunta sa ba. Cikin rayukan da shari'ar musulunci take kare ba akwai rayukan an raba kafiran amana da cin su aka yi da yaƙi lokacin annabi, da aka ci su da yaƙi aka ce amma ba za a tursa muku ku yi musulunci ba, in kun ga dama ku kalmar shahada, in kun ga dama ku tsaya da addinin, amma za ku rinka biya gwamnatin musulunci kuɗaɗen shiga dan a samu kuɗaɗen ayyuka. Kuma kar ku haɗa kafirai, jizya kenan, kar ku haɗa kai da kafirai a zo a yaƙe mu. Kun yarda da wannan? Suka ce mun yarda da wannan. Manzon Allah ya ce a tsare musu dukiyoyinsu, a tsare musu rayukansu. Har ya ce dukkan wanda ya farma kafirin amana guda ɗaya, to kanshin aljanna ma ba zai shaka ba, ba shigarta ba. Duk imanin ka in ka kashe kafiri ne fara amana, manzon Allah ya ce kanshin aljanna ma ba za ka shaka ba. Yace kanshin aljanna ko ana shaka tsakaninka da ita tun kana tafiyar shekara 500. A wani hadisi ya ce shekara tafiya 250 ba za ka sake ta ba. To me ne za su su damu su za a yi shari'a? Menene abin da gaban su ke faɗuwa za a yi shari'a? Ni na yarda cewa daga cikin ƴan mushan wanda kike ganin suna faɗa da shari'a ɗin nan, wanda suke tatsar mutanen sa a coci kenan. An gane ko? Mace ta je ta yi wanke wanke a gidan attajirai, ta yi doya da wainar kwai a bakin titi, ta soya kwai, ta soya dankali, ta yi kosai, ta koɗe, ta lalace, kuma duk wata ko duk sati sai ta kai wani abu ta cikinta. Shi ko fada ga gidansa, ga satellite, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, mabiyarsa kuma tana cikin wahala. To kaga wannan idan aka ce za a yi shari'a, aka yi shekara 2 ana yi, duk irin waɗannan da ake zalunta ɗin nan sai su gane a cikin shari'a tsari ne, sai su shigo musulunci. In suka shigo musulunci, shi wannan fadan me zai samu a church? To sai ya a yi rigima, sai ce a yi rigima, kar a yi shari'a. Amma su mabiyan inda za su gane sai su ce da shi meye na rigima? Idan an kona gida, gidan wa za a kona? Ba na mu ne mu duka ba, duka za ta shafa. Babu yanda za a kona gari kai kana ciki baka cutu ba. Wallahi duk wanda yake ganin in ya kashe wani buƙatar za ta biya, sai ka kashe wani sai ga buƙatar ka kuma bata biya ba. Sai ka tsammani to wani ne ya rage, sai ka kashe shi ko buƙatar ka ba za ta biya ba. Wani ne ya rage, ka kashe shi ko buƙatar ka ba za ta biya ba. Saboda haka sai ka tsaya kai adalci. Shari'an nan ba a ce dole sai an je an yi ta a Akwa Ibom, a jihar Rivers, a Enugu, a Ebonyi, a Ekiti, duk ba a ce a yi wannan ba. A inda ake da rinjayen musulmi aka ce a yi. Su kuma can inda suke da rinjayen kafirai su ma su yi. Musulmin da yake can in ya gaba ta yi masa ba, ya taso ya dawo Borno, ya taso ya dawo Kano, ya taso ya je Zamfara. Wanda yake nan ya ga cewa Borno ba ta yi masa ba, sai dan ƙara zakuɗawa ya matsa ya je Enugu da zama. Me ya zafi? Me ya zafi a ciki? Me ya rikici? Me ya tashin hankali? Me ya tayar da jijiyar wuya? Shari'a da ta kare mutuncin dabba sai ta manta da dan adam. Dabba ba dabba, manzon Allah ya ba da labarin wanda za ta shiga wuta saboda ta azabtar da mage, kyanwa ba, ta azabtar da ita, ta daure ta, bata ba ta abinci ba, bata bar ta je ta yi kiwo ta ci ba. Manzon Allah ta sakamakon ta wuta jahannama. Tsammanin ka wannan shari'a ce za ta zo ta ce a rinka bin ku gida da ana yankawa sai zama ku musulunta ba? Waye ya faɗa muku? Sai dai muke shari'a ta faɗi wannan zanta dan kawai su harzuka waɗanda suke kirista su ce su ba su yadda ba su hau kujerar naki. Amma wallahi idan aka yi ta, kowa sai ya ji daɗin ta. Tsari ne na adalci, tsari ne da ke bayar da kariya ga rayuwar bil'adama da dukiyarsa da hankalinsa da tunaninsa da basirarsa. Tsari ne da bai da zalunci ba ta ko ina. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. Allah ce lallai azzalimai sashin su mataimaka sashi. Wallahu waliyul muttaqin. Ubangiji ta'ala shine majibincin lamarin masu takawa. Duk inda taqi yake, Allah ke kula da shi, Allah ke bashi kariya. Sai Allah ya
هذا بصائر للناس.
وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Hada basair lin-nasi, hada wannan Qur'ani da kuke ji da gani, basair hujjoji ne da Allah ya saukar da su na shiriya lin-nasi ga mutane, wa hudan sannan shiriya ce, wa rahmatan da rahama, li qaumin yuqinun ga mutanen da suke da yaqini. Sai ce:
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Am hasiba allazina jtarahu sayyi'ati, Allah ce am bari dai, hasiba allazina jtarahu sayyi'ati, waɗanda suka kirkiri miyagun ayyuka suke aiwatarwa sun yi tsammanin an naj'alahum mu mayar da su kan ladina amanu wa amilus salihat daidai da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sawa'an daidai wa daida, mahyahum wa mamatuhum rayayinsu da matattunsu, tsammaninsu da wanda ya takawa da wanda ya fajirci sakamakon su ɗaya, da wanda ya kafirci da wanda ya imani sakamakon su ɗaya. Allah ce abadan sa'a ma yahkumun, ya munana irin abin da suke hukuntawa. Ba yadda za a yi Ubangiji ta'ala ya mayar da wanda ya yi imani wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba, ya mayar da wanda ya fasikanci wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba, kowa matsayinsa daban. Haka man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawu, Allah ce ba za su daidaita ba. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Mummunai kenan wanda suka yi imani suka yi aiki na gari suna da aljanna ta zama ita ce makomarsu, za su samu garar bako saboda aikin da suka yi. Wa amma allazina fasaqu fama wahumun nar, wanda ku suka kafirce sakamakon su wuta, kullama aradu an yakhruju minha wa yu'idu fiha, in sun yi yunkurin fita sai a sake danko fake su kuma. Wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun, a ce da su ku dandani sakamakon azabar wuta wanda ita ce da kuka kasance kuna karetawa. Da haka babu yadda za a yi su zama daidai, ta haka sai Allah ce sa'a ma yahkumun. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq, Ubangiji ta'ala ya halitta sammai guda bakwai, ya halitta kasa ita ma guda bakwai, bil haqqi da gaskiya, dan adalci, dan tabbatar da cewa shi mai iko ne. Walitujza kullu nafsin bima kasab, kuma Allah ya yi haka domin a yi sakamako ga kowace rai dangane da abin da ta aikata. Dukkan wanda ya aiki na gari zai ga sakamako na gari, dukkan wanda ya mummunan aiki zai ga mummunan sakamako. Wanda duk ya tallafa hukuncin Allah ya tabbata a ban kasa, wallahi Ubangiji ta'ala zai masa kyakkyawan sakamako. Wanda duk ya tallafa kuma ya ga ya dan ƙofar da abin, ya ga ya hana abin cin nasara, Ubangiji ta Allah zai tankwabar da garinsa, zai hana su cin nasara, zai kuma hana shi sakewa. Da haka muke ƙara kira ga ɗan majalisar mu, abin da suka yi mun yaba, mun gode, muna fatan Allah ya taimake su, Allah albarkaci zurriyarsu, Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa, muna so su ƙara zage dantse a tabbatar da wannan shari'a 100%. Allah ya taimake su. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kowace rai za a yi mata sakamakon abin da suke aiwatarwa, wa hum la yuzlamun. Da kai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba za a zalunci bayi.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, afara'aita ba na labarin man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki san zuciyarsa ya zanto shine abin bautarsa. Ma'ana ya riki san zuciya a matsayin abin bauta, Duk abin da zuciyarsa take so zai yi gaba gadi ba tare da ya tuntubi shari'a cewa abin ya halatta ko bai halatta ba. Duk abin da zuciyarsa ba ta so take kyama zai nisanci abin kai tsaye, ba ruwansa da cewa ko shari'a ta yi umarni ko ba ta yi umarni ba. Ittakhadha ilahahu hawahu kenan. Wa adallahu Allahu ala ilmin, kuma Ubangiji ta'ala ya batar da shi bisa ga ilimi. Wa katama ala sam'ihi wa qalbi, ya toshe jinsa da zuciyarsa. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kuma Ubangiji ya sanya murfi akan ganinsa, ta yadda zuciyarsa ba ta fahimta alheri, kuma ganinsa baya ganin alheri, kuma kunnensa baya sauraron alheri. Sai Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, wane ne ya zai shirye da shi in banda Allah? Afala tadhakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba, ku nemi shiriya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai? Wannan aya, kamar da Imam Ibn Kathir yake cewa, tana daga cikin ayoyin da ake raddi da su dangane da mu'tazilawa, waɗanda suke cewa al-hasanu ma ra'ahu al-aqlu hasanan wal qabihu ma ra'ahu al-aqlu qabihan. Wato ba mummunan abu sai abin da a birnin hankalinka ya zanto mummuna, ba kyakkyawan abu sai abin da a tunaninka ya zanto kyakkyawa. Ma'ana duk abin da zuciyarka ta ce maka mai kyau ne, kai tsaye za ka yi ba sai ka tuntuɓi shari'a ba. Duk abin da zuciyarka ta ce ba kyau, kai tsaye za ka nisance shi ba sai ka tuntuɓi shari'a ba. Sai Ubangiji ta'ala ya nuna a'a, san zuciya in an biye masa sai ya zanto wani ilahun ne yu'bad. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu, shin ba ga wanda ya riƙe son zuciya ba a matsayin Allahnsa, a matsayin abin bautarsa? Ai Allah madaukakin sarki ma ya ce da Annabi Dawud: ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya, dan son zuciya sai kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. Kuma Allah da kansa cewa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Dukkan wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama, ya hana zuciyarsa bukatarta, abin da take so, abin da ta ga dama ya hana ta, sai in abin ya dace da abin da Allah da manzansa ke so, to wannan fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Shi yasa su malaman suka ce idan ka lura da alhawa, asalinsa alhawanu ne, sai aka cire nunun din sai zama hawa. Idan fa kullu hawa hawan, wato dukkan hawa zai jawo wa mutum hawan, shine kaskanci da wulakanci gobe kiyama. An gane ko? Amma ma'anar wa adallahu Allahu ala ilmin, Ubangiji ta'ala ya batar da shi bisa ga ilimi, malamai na ba su fassara biyu. Fassara ta farko, adallahu Allahu ala ilmin minhu ta'ala bi annahu mustahiqud dalala. Allah madaukakin sarki ya sani ya ilimin gaibinsa wannan mutum batacce ne, dan haka sai ya batar da shi dan cancanta sa da fata. Waɗansu suka ce a'a, ma'anarsa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi tare da cewa yana da ilimi, ba jahili ba ne ba, amma ya ƙyale ilimin ya bi son zuciya. Daidai yake da Bal'am ibn Ba'ur, wanda malamai suke cewa a sanadiyyarsa ne ko kuma shi ake nufi a labari da aka bayar cikin faɗin Allah ta'ala: wasu da alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Allah ce atainahu ayatina, mun ba shi ayoyin mu, mun ilmantar da shi ilimi na addini, amma fansalakha minha, sai ya zare kansa daga cikin ilimin, irin yadda ake feɗe dabba a fitar da ita daga cikin fatarta. Ana tsara wata rana za ta koma, to shi ma haka ya rabu da ilimi, ba ranar da zai koma ya ci gaba da aiki. Shine al-insilas. Fa atba'ahu shaytan, ko kuma fansalaka minha, ma'anarsa sai ya fita daga cikin ilimin sa irin yadda macijiya ke fita daga cikin saba. Bayan sabar ta fita, za ta koma cikin macijiyar? Ba za ta koma ba. Fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, ya karkata zuwa ga duniya ne, irin abin da 'yan duniya suke so shi yake so, ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da tunanin lahira. Takara yake da masu mota, takara yake da masu gida, takara yake da masu kaza, ba dan bukatuwarsa ba zuwa ga abin, saboda kawai ya mayar da abin shine manufarsa a rayuwa, da haka baya aiki da iliminsa. An gane ko? Akhlada ila al-ard kenan, wattaba hawahu, sai ya bi son zuciyarsa. To dukkan mutumin da yana da ilimi ya bi son zuciya, fa masaluhu ka masalil kalb, misalin sa wajen kaskanci kamar misalin kare ne, misalin sa wajen ci baya kamar misalin dabba, dabbar ma kuma kare, wanda a duk duniya duk a yaren da aka yi magana aka ce da kai kare, to an yi maka ba'a. Kaga ƙarshen kaskanci kenan. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas, Zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Shine adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basrihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah, wa zikri da shi in ba Allah ba? Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Afala tadhakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Sai Allah ya
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Wa qalu, su kafiran Makka suka rinka cewa ma hiya, ita duniyar nan fa bata zamo komai ba illa hayatuna duniya, face rayuwar mu ce ta duniya makusanciya, babu lahira. Na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu. Me suke nufi da cewa mu mutu mu rayu? Ma'ana Yahya al-aulad, kawai iyaye in sun tsufa su mutu, yara kuma da aka haifa daga ba su ci gaba da rayuwa, su ma in sun tsufa su mutu, yara kuma da aka haifa daga ba su ci gaba da rayuwa. Shine na mutu wa nahya. Haka rayuwa take dama, ma'ana shine na mutu wa nahya. Ko kuma ya zanto ana kaddara hamzatul istifhami, na mutu wa nahya, ma'anar zancen ana mutu wa nahya, yanzu za mu iya mutuwa kuma nan gaba a rayar da mu. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun, a idza kunna izaman nakhira, yanzu za mu iya mutuwa mu riddige sannan kuma a ce za a tayar da mu. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ai mu ba abin da ke karɓar rayuwar mu sai zamani. Yau da gobe ce ke sa mutum ya tsufa, yau da gobe ce ke sa mutum ya mutu, yau da gobe ce kuma ke sa a haifuwa ne. Addahariyuna kenan cikin kafirai masu jingina abu zuwa ga addaharu. Shine Ubangiji ta'ala ke faɗa cikin hadisul kudusi, riwayar Bukhari, riwayar Muslim da sauran malaman sunna, cewa dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahara, yana zagin zamani, wa ana daharu, ni kuma ni ne zamani, ukallibu al-laila wan nahar, ina jujjuya dare da rana. Ma'ana bai dace ba dan adam ya jingina ribar da ya samu ta kasuwa zuwa ga zamani, cewa zamani ne ya kawo masa. Bai dace ba kuma ya jingina tabewarsa zuwa ga zamani, cewa zamani ne ya kawo masa. Duk abin da ke zuwa na ni'ima daga Allah ne, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. An gane ko? Abin da duk aka samu na ni'ima daga Allah ne. Laraba ko Talata ko Lahadi ko Litinin ko Juma'a ba sa kawo, dare ko rana, yammaci ko hantsi ko maraice ba sa iya kawo arziki ko su kame shi. Amma kafirai su suke jingina wa zamani wannan. Haramun ne jingina wa zamani kowane irin tasiri. Ana jingina abu ne zuwa ga mai tasiri cikin zamani, khaliquz zamani wal makani, Allahu ta'ala, mahalicin komai da komai. Allahu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil, mahalicin kowa, mahalicin komai. Shi ke cewa wa ana daharu, ni kuma ni ne zamani. Ma'anar zancen ana daharu, ma'ana ana khaliqud dahari, ni ne mahalicin zamani. Ma'ana kamar an kawo mudaf ilayhi ne, an hazzafe mudaf din, allazi huwa khaliq shine mudaf, da kuma nan gurin an ƙyale mudaf ilayhi, saboda yaso da dama a larabci akan shafe mudaf a ƙyale mudaf ilayhi, a wani lokaci a shafe mudaf ilayhi a ƙyale mudaf, a wani lokaci a shafe na'at a ƙyale man'ut, a wani lokacin a shafe man'ut a ƙyale na'at. Duk wannan yana yiwuwa ga dukkan wanda ya san ka'idoji na larabci. Da haka da Allah ce wa ana daharu, ma'anarsa ne mahallicin zamani, ba wai Allah shine zamani ba, domin zamani din shine dare, shine rana, shine watanni, su ne shekaru. To yanzu da Laraba da Lahadi da Asabar da Juma'a sai mu ce su ne Ubangiji? Da hantsi da rana tsaka da azhar da la'asar da maraice da dare sai mu ce su ne Ubangiji? Ba zai yiwu ba, domin addaru shine zamani. Sai dai mu ce Allah shine mahallicin zamani. Da haka waɗansu suka yi kuskure da suka kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa addaharu yana cikin asma'ullahi al-husna. Aka ce kun yi kuskure.
Domin abin da ake nufi da dahru a nan, ana dahru, ma'ana ni ne mahalicin zamani. Da haka ma sai ce uqallibul layla wan nahar, uqallibul layla wan nahar, ni nake jujjuya dare da rana, wanda dare da yini din su ne mai su ne zamanin. Kuma Allah ne yake juya su, ba su suke juya kansu ba. Allah su ne shine al-muqallib din, su kuma su ne al-muqallab. Wato muqallib ismul fa'il din mai jujjuyawar, al-muqallab wanda ake juyawa din shine daren ko rana. Uqallibul layla wan nahara, inji Ubangiji ta'ala. Ma'ana dai kafirai sun ce ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ba abin da ke karɓar ranmu sai dare ko rana. Haka suka ce, babu Allah da yake kashewa ya raya. Sun yi inkarin haka, tunda ko haka ne babu tashin kiyama. Sai Allah ce wa malahum bizalika min ilmi, da dai ba su da ilimi game da wannan zance da suka furta. Inhum illa yazunnun, inhum su kan ba komai suke ciki ba, illa yazunnun, face suna zato, face suna shakka, shaci faɗi suke yi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu masu bayani, sai ka ji sun ce ma kana hujjatuhum, hujjatu ma kana hujjatuhum, hujjatu bata zanto ba illa an qalu, face kawai su ji sun ce, ka ji sun ce itu bi ayatina in kuntum sadiqin, itu bi abaina in kuntum sadiqin, ku zo mana da iyayenmu da suka mutu da inda gaske ne. Abinda suke ta manzanni kenan, yayin da duk manzanni suka karanta musu ayoyin Allah mabayyana da ke nuna su manzannin jakadu ne daga wajen Ubangiji, ma kana hujjatahum, ba wata ansa da suke bayarwa, ba wani jawabi da suke bayarwa. Hujja a nan ana nufin jawab, ana nufin amsa. Ma kana hujjatahum, ba amsar da suke bayarwa, illa an qalu, face sai ka ji sun ce da manzanni itu bi aba'ina, ku kawo iyayenmu da suka mutu jiya da shekaran jiya na barar da barar can mana, in kuntum sadiqina, inda gaske ne cewa za a tafi kiyama, mu fara gani yanzu din a farfado da wanda suka mutu da. An gane ko? Sai
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Tunda sun ce a kawo musu mahaifansu, wai suke cewa da manzanni ko masu wa'azi itu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Sai Allah ce kul, ka ce da su Allahu yuhyikum, Allah shine mai rayar da ku, summa yumitukum, shine mai karɓar ranku lokacin da kuka mutu ya kashe ku, summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fi, sannan shine zai tara ku ya haɗo kanku na farkon ku da na ƙarshe, yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin kenan, ila yawmil qiyamati, ya zuwa ranar tashin kiyama. Ranar kiyama an sa mata suna yawmal qiyamati domin rana ce da yaqumun nas li rabbil alamin, yawma yaqumun nas, ranar da mutane za su tsaya da rabbil alamin a gaban Allah. Ba wanda zai zauna, kowa dole ya tsaya, ba wanda zai tafi sai an ce tafi. Za a kusanto da rana kusa da kawunan mutane, tsakaninta da kawunan mutane bai fi mil 1 ba. Mai rawaito hadisi ya ce ban san abin da ake nufi da mil ba, mai annabi yake nufi? Shin yana nufin mil na ƙididdiga na ratan tafiya da muke ƙirga nisan zangon tafiya da shi, ko kuma yana nufin mil wato tsinke da ake sawa cikin tandun kwalli a sa ka ɗau kwalli a sa a ido, da yake ma ana yana ansa sunan mil. To kaddara ma mil guda ne tafiya din, a ce tsakaninka da rana mil guda an kusanto da ita kan mutum, dan Allah ya mutum zai ji a wannan rana? Kaga dalle ranar tsayewa ce. Shi yasa waɗansu mutanen suna tsaye, wato ainihin kwakwalwarsu tana ta farfasa tun a wannan tsayuwar gaban Allah ranar tashin kiyama, kafin ba a yi hisabi kwakwalwarsu tana ta farfasa. Waɗansu za su kasance gumi ya rufe su har iya wuya, waɗansu iya cibiya, waɗansu ma'alwallanta a wannan lokacin, waɗansu kuma tahta zillillahi yawma la zilla illa zillu, suna ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa din sai inuwar Allah. Wato kowa zai tsaya ne gwargwadon iko, gwargwadon aikinsa na gari yawmal qiyamah. La raiba fihi, babu kokonto game da wannan yini, walakin aktharan nas la ya'lamun, Sai dai mafiya yawan mutane ba su san hakan ba. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne yake mallakar sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, yawma idin, a wannan yini fa, yakhsar al-mubtilun, mabarnata za su tafka hasara. Mabarnata masu barna cikin addini za su tafka hasara a wannan rana. Allah ya tsare.